Mun tashi da safe mun tarar da an kai ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran hari, ƙasar Amerika ta shiga yaƙin nan a hukumance. Kamar yadda muka faɗa, dama ita ke yin yaƙin nan a ɓoye. To yanzu ta bayyana a hukumance, ta kai ma tashoshin nukiliyan Iran hari. Suna murna, muna murna. Murnar da muke yi shine yanzu Iran ta samu kati guda uku manya, kuma mu ce guda huɗu manya a hannunta, wadda sai yadda ta ga dama ta yi playing ɗinsu. Kati na farko, dama shekara 40 da suka wuce, tun bayan kafa Jamhuriyar Musulunci har zuwa yanzu, babban burin Jamhuriyar Musulunci ta Iran shine ta share Isra'ila daga doron ƙasa. Wannan burin ya ƙara zafafa daga Janawarin 2020 bayan da suka shahadantar da Sardar Sulaimani, Shahid Qasim Sulaimani, Shahidul Qudus, jagoran Quds Forces na IRGC da aka shahadantar da shi. Fansar Sulaimani a wannan lokacin, sai da Alhamna ya fito ya faɗa, shine korar Amurka a wannan nafiyar da kuma share Isra'ila daga doron ƙasa. Kati na farko kenan. Kati na biyu, wannan harin da mahaukacin kare Trump ya kai ma tashoshin nukiliyan Iran yanzu ya miƙa tattalin arzikin duniya ƙarƙashin rahamar Iran, musamman abin da ya shafi mai, petroleum da gas, da kuma petrochemicals ɗin da ake fitowa da su daga mashigin Hormuz a Persian Gulf. Yanzu rahamar tattalin arzikin duniya, musamman ta ɓarayin mai, yana hannun Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kati na uku, dama tun sadda Isra'ila ta kai ma Iran hari, abinda Iran ta tsaya yi shine ƙaƙƙalla structures ɗin Isra'ila na gefen leƙen asiri, jami'an su na Mossad da S-200, da kuma abun da ya shafi bases na soja, sai limited facilities da suka shafi tattalin arzikin da ke da alaƙa da soja da suka taɓa. To yanzu an ba Iran upper hand cewa an ba ta lasisi. Mahaukacin kare jiya ya je ya ba Iran tikiti cewa duk inda take so ta kai hari a Isra'ila. Ai kuwa kafin Iran su gama assessing ɓannar da aka musu, yanzu maganar da muke, tawaga ta farko ta missiles ta isa Isra'ila, ta biyu ta isa Isra'ila, ta uku ta isa Isra'ila. Tel Aviv ta ci wuta, Haifa ta ci wuta, Ashdod ta ci wuta, Asqalan ta ci wuta, Eilat ta ci wuta, ko ina cin wuta yake a cikin ƙasar Isra'ila. Kuma wannan sun yi ne tukun su yi checkmating ɗin Isra'ila kafin su gama assessing ɗin ɓannar da aka musu. Balle kuma dama fiye da wata ɗaya da ya wuce kafin wannan harin, duk wani muhim important abu da ke Natanz, da ke Fordo, da ke Isfahan, da ke Arak, Iraniyawa sun gama kwashe shi, sun kai shi wata ɓoyayyen maɓoya wadda ba wanda ya santa, IAEA bata santa ba, yammatawa ba santa ba. Kuma yanzu komai zai ci gaba da yi. Kati na huɗu da aka ba Iran, a da lokacin da Trump ya kai musu hari, sun da aka shaharar da Soleimani, sun ci gaba da enriching uranium zuwa 60%. Afwan, kati na uku, enriching uranium zuwa 60% shine yanzu ake ta kika kika cewa su yi abandoning wannan enrichment ɗin, wato su bar wannan enrichment ɗin su dawo 3.7% suka nema a ba su. 3.7% suka nema, amma Trump ya ce 0% zai ba su, kuma total surrender za su yi. Don haka yanzu Iran ta yi nasara, ya janyo ma Iran nasara. Enrichment yanzu ba 60% ba, 100% Iran na da damar ta kai. A cikin wannan katin na uku kuma, Iran na da damar idan ta ga dama ta ƙirƙiri kumbula nawawiya, ko ta yi shi na tactical wanda zai zama limited ɓanna shi take, ko kuma in ma ta ga dama a walwale fatawa. Yanzu sai da alhamdulillah ya ga damar ya walwale fatawa yayi, in ma ta kama a yi makamin na nukiliya ne saboda a tanadan ma makiya abun da zai kange su daga ɓannar gaba. Sannan wannan hari ya nuna ƙararrakar raunin Amurka da kasawata da gazawata. Rubutunmu na jiya da muka yi cewa idan sun kai harin Fordo Nuclear Facility yana ƙarƙashin ƙasa ne fiye da mita 500 a ƙasa. Bom ɗin da aka jefa ma Iran, ƙarfin inda zai taɓa mita 60 ne. To me aka yi kenan?
Aikin
Ba a yi komai ba. Ba a yi komai ba, babu abin ba su yi cimma manufofin harin ba, kuma ba su cimma manufofin fara yaƙi da Iran ba. Mene manufofin fara yaƙi da Iran? Na ɗaya, rusa gwamnatin wilayatul faqih, gwamnatin musulunci ta Iran. Na biyu, kashe Sayyid Ali Khamenei da kashe duk wasu jagororin Iran waɗanda malamai ne, don Iran malamai ke jagoranta ta, ba wasu ba. Da canja tsarin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da dawowa da tsarin shahin shahanci wanda zai zama mai biyayya ga Isra'ila. Ƙarshen shi shine bayan ruguza Iran ya zama gaba ɗaya Middle East.
Babu mai ita idan ba Isra'ila ba. To duk waɗannan objectives ɗin babu wanda wannan harin ya cimma. Kati na huɗu da Iran ke da shi, kuma mu ce na biyar, da yake murna nake ciki, ba san ma lissafin da nake yi ba yanzu. Ni hari aka kai amma murna nake. Saboda Iran ta kuce daga dabaibayan Majalisar Ɗinkin Duniya. Iran ta kuce daga yarjejeniyar Geneva Convention ta yaƙi. Iran ta kuce daga yarjejeniyar ƙasashen da suka yarda NPT, ƙasashen da suka yarda su wato su yi ƙaidi daga nuclear da za su yi. Iran ta kuce daga IAEA. Iran yanzu babu wata doka ta duniya da ta zama mata wajibi ta bi bayan wannan harin. Daɗa dokar ta yaƙi ce, dokar ta nukiliya ce, dokar ta kasuwanci ce, kowace doka yanzu Iran tana damar ta kalla kuma babu abun da za a yi mata, babu abun da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi. Don haka yanzu mashigin Hormuz yana hannun Iran, kamar yadda mashigin Eden yake hannunta. Idan Yemen suka rufe Eden, Iran ta rufe Hormuz, ko bata kai ma kowa hari ba ta gama da duniya. Balle ma kuma akwai scenarios, suna da option da dama na rufe mashigin Hormuz. Na ɗaya, sun gara masu su baza nakiyoyi a cikin ruwan wanda duk jirgin da ya tashi, duk jirgin da ya gita ya tashi da shi. Na biyu, sun gara masu baza kwantenoni su rufe wurin gabaki ɗaya. Sannan suna da zawarik, ƙananan jirage na yaƙi waɗanda suke masu ɗaukar missiles ƙanana waɗanda duk jirgin da zo su ɗinkira mai wuta. Idan kuma jiragen yaƙin America suka ce za su shigo, to akwai Sayyad 1, Sayyad 2, Sayyad 3, Sayyad 4 da aka matana su. Manya-manyan jiragen yaƙin Amurka a wajen sojojin Iran ba su wuce kwali saman ruwa ba. Yanzu Iran, mahaukacin kare da kanshi ya je ya bata tikiti na ta yamutsa Isra'ila, ta tarwatsa Isra'ila, ta kai ma duk inda take so a Isra'ila. Don haka tashar nukiliya ta Isra'ila da ke Dimona yanzu tana hannun masu albarka Iraniyawa, sai da suka yi ita. Tasu yanzu an kai mata hari, babu wani radiation da aka gani, amma ta Dimona ana kai mata hari, radiation za a gani. Don haka ina ma al'ummar duniya albishir da shiga yaƙin duniya na ɗaya. Kamar yadda jiya an ji mahaukacin kare na cewa wai dama wai a Bible an ce wai a ƙarshen duniya, wai ƙarshen duniya a Middle East za a fara. Kamar Middle East ne za a yi faɗan ƙarshen duniya. To yadda suka san suna da nasu prophecy ɗin, mu ma Alƙur'ani ya gaya mana ai nan ne awwalul hashar ɗin da suratul hashar ke magana. Ai nan ne ƙasa mai albarka da suratul Isra'ila ke magana. Ai nan ne aka tabbatar muna cewa ibadun lana uli ba'asin shadidin za su shiga bayan ɓannar da maɓarnata za su yi, su ma su gama da maɓarnata, su dawo da ƙasar Allah hannun bayan Allah. Don haka maganganun da muka yi ta yi a cikin shirinmu na maga da miga, yanzu lokacin su suna ƙoƙarin su tabbatar da su, Iran kuma za ta yi ƙoƙarin ta hana su, kuma da albarkaci da insha Allah takobin Zulfiƙar shine wanda zai yi maganin shishigin marhaban zamani, shine wanda zai buɗe haibarar zamani, shine wanda zai rufe bakin Yahudawan Sahyoniya, kamar yadda Yasir Arafat ya faɗa bayan da ya sa yarjejeniyar Oslo, ya faɗa ma, ya tambayi ministan harkokin wajen Isra'ila, me yasa ne kuka matsa tun da duk da kun san sai mun rusa ku, me yasa kuka matsa ba za ku ƙyale mu ba? Kun san me yasa kuka matsa sai kun kafa wannan ƙasar da za a rusa? Sai yake ce mai, ai mun san ba ku za ku rusa mu ba. Yace wa za ku, su wane ne za su rusa mu? Yace Shi'a. Shi'a Iraniyawa za su rusa mu, mun sani. To lokacin yayi, saura shekara 2.5 Isra'ila ta cika shekara 80. To dama akwai alƙawarin Allah, tana cika shekara 80 tana rushewa. Yanzu a duk duniya babu wanda ya ƙarfin Netanyahu. To amma Alƙur'ani ya faɗa mana a lokacin da Isra'ila za ta yi ƙarfi, a lokacin za su durƙushe. Don haka yanzu muna jiran waɗannan da Alƙur'ani ya ce ba za su juya baya ba idan Larabawa sun juya baya. Yanzu Larabawa sun juya baya. Wannan harin da Larabawa da Amerika da Isra'ila suka haɗu suka kai ma Iran, abin da Iran za ta yi shine ta tsaya tukun kafin ta kai ma Amerika da Larabawa hari, ta darkaki Isra'ila sai ta gama ita, sannan duk inda za ta je ta je.